Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a suna ta maganganu, kuma haƙƙinsu ne su yi maganganu akan rayuwar da ake ciki a yau a wannan ƙasa tamu, da irin wahalhalu da mutane suke fuskanta na tsadar wato kayan amfani, farashin abubuwa ke ta hauhawa, da yadda ake ta fuskantar rayuwa mai tsanani a dalilin canje-canje da aka samu na tafiyar da tattalin arzikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Babu shakka, kamar yadda muka ce, mutane suna da haƙƙin su yi magana akan dukkan wani abu wanda ya shafi rayuwarsu. Wannan magana ta tsadar abubuwan rayuwa da hauhawar farashi, lalacewar naira, wani abu ne wanda dole ne a yi magana a kansa ta fuskoki daban-daban. Masana tattalin arziki su yi magana a kansa ta mahangar tattalin arziki, su faɗi abubuwan da suke jawo irin wannan yanayi, kuma ba da shawarwari akan yadda za a yi a shawo kan matsalar. Hakanan waɗanda suke masana sha'anin siyasa da mulki da gudanar da al'amuran al'umma su ma su yi magana akan abubuwan da suke jawo haka ta fuskar siyasa, ta mahanga ta 'yan siyasa. Hakanan waɗanda suke masana harkar zamantakewa na al'ummomi su ma su yi magana ta mahangarsu, su faɗi abubuwan da suke ganin su suke jawo irin waɗannan al'amura ko irin wannan yanayi da kuma hanyar da ake bi wajen a kawo ƙarshensa. Hakanan waɗanda suke masana addini, malaman addini, su ma su yi magana ta mahangar addini, su yi bayanin abubuwan da suke jawo irin wannan yanayi da kuma shawarwari da za su bayar da yadda za a shawo kan matsalar. Don haka kowa yana da damar ya yi magana akan abin da ya shafi al'umma ta mahangarsa, ta abin da yake wato ya sani ya kuma ƙware a nan, da kuma ba da irin shawarwarin da za su kawo ƙarshen irin wannan al'amari. Ba haƙƙin wani ba ne ya dakatar da wani daga yin magana ta fuskar da shi yake hango abubuwansa. Ba haƙƙin masanin tattalin arziki ba ne ya ce wanda yake masanin siyasa ba zai yi magana akan wannan sha'anin ba. Ba harkar wato ba haƙƙin wanda yake masanin siyasar al'umma ko gudanar da sha'anin al'umma zai hana malamin addini ya yi magana akan abubuwan da suke shawo irin waɗannan abubuwa da hanyoyin da ake bi wajen magance su ta mahangarsa ta addini. Haka kowanne zai yi magana ta mahangarsa kuma faɗi abubuwan da yake ya sani a ilmance, a karance, wanda suke jawo waɗannan al'amura su kuma haddasa su, kuma ya ba da shawarwari da nasihu waɗanda za su taimaka wajen a ciwo kan wannan al'amari. Da muke magana ta fuskar addini, har kullum wajibi ne ya zanto abubuwan da muke tattaunawa a kansa yana da alaƙa da shi addinin kansa, kuma mu a wajenmu addini shine gaba da komai. Duk wani wanda zai yi magana akan wannan sha'ani to yana bayan wanda zai yi magana akan na addini, domin ya addini shine tushe, a kansa kuma ake gina dukkan wani abu da zai biyo baya. A kansa ake gina tattalin arziki mai kyau, a kansa ne ake gina siyasa wacce take mai kyau mai ɗorewa, a kan addini ne ake gina zamantakewa ta al'umma wacce take mai inganci. Saboda haka addini tushe ne wanda rayuwa ba za ta tafi daidai ba sai idan an duba shi kuma an yi aiki da koyarwarsa. Addinin musulunci addini ne da ya ƙunshi dukkan ɓangarori na rayuwa. Babu wani ɓangare da addinin musulunci bai tattauna a kansa ba. Addinin musulunci ya tattauna alaƙar bawa da ubangijinsa, ya tattauna alaƙar Ɗan adam da halittun da suke kewaye da shi, ya tattauna alaƙar da take tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam da dabbobin da yake rayuwa tare da su, ya tattauna alaƙarsa da rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira, ya tattauna alaƙarsa ta shugabanci, alaƙarsa ta zamantakewa, ya tattauna alaƙarsa ta auratayya, ya yi magana akan alaƙarsa ta ainihin kasuwanci da tattalin arziki. Babu wani abu, wani rukuni na rayuwa wanda addinin musulunci bai tattauna shi ba. Haka addinin musulunci addini ne gamamme, kuma sannan addini ne da ya dace da kowace al'umma, ya dace da kowane zamani, ya kuma dace da kowane yanayi. Babu wani yanayi da za a shiga a addinin musulunci bai da ta cewa a kansa. Ƙur'ani littafi ne, shine kundi na ƙarshe da Allah ya saukar, wanda kuma a cikinsa ya yi bayanin dukkan wani abu. Babu wani abu da ɗan adam zai nema ya sani ta fuskar Alƙur'ani, Alƙur'ani bai ba shi ingantaccen bayani ba. Kamar yadda Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle wannan alqur'ani yana nuni, yana shiryarwa ga hanyar da tafi zama miƙaƙƙiya totar, wato miƙaƙƙiya, hanyar da tafi zama miƙaƙƙiya a cikin kowane al'amari, abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi akhlaq, mu'amala, da abin da ya shafi akhlaq, kyawawan ɗabi'u, da abin da ya shafi zamantakewa da siyasa, da kowane irin al'amari. Alƙur'ani yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryar da mutane zuwa ga hanyar da take mafi daidai, mafi miƙewa totar. Duk wata hanyar da ta kaucewa hanyar Alƙur'ani, to hanya ce wacce take a wajen mu musulmi hanya ce wacce take fanɗararriya, ba za ta kai ga cimma buƙata ba. Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa arziki na Allah ne, taskokin arziki lahu maqalidus samawati wal ard. Allah yana da wato taskokin sama duka nashi ne, taskokin sammai da taskokin ƙasa duk na Allah ne subhanahu wataala. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ce babu wani abu face taskokinsa suna wajen mu, kuma komai muna saukar da shi gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda ɗan adam da sauran halittu suke da buƙata, gwargwadon irin haka Allah Ubangiji subhanahu wataala yake samar da wannan abu. Allah ce walillahi khaza'inus samawati wal ard walakin almunafiqina la ya'lamun. Taskokin sammai da ƙasa duk na Allah ne, munafikai ba su sani ba. Allah bai bar taskokin arziki a hannun wani ba. Da ce ɗan adam shi yake riƙe da taskokin arziki na sama da ƙasa, to da ya riƙa yin rowa, ya riƙa riƙe abubuwan da ɗan adam zai buƙata don ya rayu, ya riƙa bayar da shi gwargwadon son zuciyarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah ce da a ce ku kuke da mallakin taskokin sammai da taskokin rahamar Ubangiji, Allah ce to da haka ne da kun riki, kun kankame abin, kun isaki khashiyatal infaq, dan kar ku saki ku bayar, kuna ganin in kun yi haka watakila zai kare ko kuma za ku samu ƙarancin abu. Allah ce wa kana al-insanu qatura. Allah ya sifanta dan adam da wannan sifa cewa mutum ne mai mammako, mutum ne mai kankamau, mai riƙe abin da ya mallaka, baya so ya fita daga hannunsa zuwa waninsa, sai dai idan addini ne ya ratsa zuciyarsa ko tsoron Allah. Sannan abu na biyu, mu a musulunci mun yarda cewa Allah shine mai arziki, mai azartawa. Arziki yana wajensa, shine ke bayarwa wanda ya so, shi ke hana wanda ya so. Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah yana cewa ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mun, ban halicce su ba sai dan su kaɗaita ni da bauta. Ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatar wani arziki daga wajensu. Wa ma uridu an yut'imun, bana kuma buƙatar su ciyar da ni. Inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah shine mai azurtawa, dhul quwwatil matin, shine mai tsananin ƙarfi. Saboda haka Ubangiji shine mai azurtawa. Shine inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Allah ce Ubangijinka shine yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, Ya tauye arziki ga wanda ya ga dama. Kuma lalle shi mai masani ne, mai cikakken sani ne, sannan mai ganin abin da bayansa suke aikatawa ne ko halayen da bayansa suke ciki. Wani aƙidar mu ce wanda mu musulmi dole ne mu imani da cewa Allah shine mai azartawa, a gurinsa arziki yake. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa idan ya saki arzikinsa, ya buɗe rahamar arzikinsa ga mutane, babu wanda ya isa ya rufe wannan ƙofa. Haka nan in ya rufe ƙofar, babu wanda ya isa ya buɗe ta sai shi. To haka shine yake saki, shine yake riƙewa, shine al-basit al-qabid al-basit, shi yake riƙewa, shi kuma yake saki. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Abinda Allah yake saki, yake buɗewa na rahamarsa, ce to babu wanda ya sai riƙe wannan. Haka nan abin da Allah ya riƙe, babu wanda ya sai buɗe shi ko ya sako shi. Shine wanda yake al-aziz, gagara badau, kuma shine wanda yake cike da, wato yake da hikima cikakkiya. To wannan ma aqida ce da dukkan musulmi ya yarda da ita, cewa Allah in ya bayar babu mai hanawa, in ya kuma hana babu mai iya bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin addu'arsa yana cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Ubangiji, babu mai hana abin da ka bayar, ba kuma mai bayar da abin da ka hana. Kuma duk wani mai wadata, wani mai samu, samunsa ba zai amfane shi komai a gurin Allah ba. To ba zai hana uƙubar Allah ta same shi ba idan Allah ya nufe shi da uquba. To wannan duka mumini dole ya yarda da wannan kuma ya yi imani da shi. Hakanan mu a wajenmu musulmi har ila yau mun yarda cewa dukkan wani abin da zai samu ɗan adam na ƙunci, na takuruwa, na rashin abin nan, wani abu ne wanda ya samo asali daga kansa, daga gare shi shi. Wato abin da hannayensa ne suka tsoruta. Domin asali subhanahu wata'ala da ya halitta ya tanadar wa halittunsa duk abin da suke da buƙata. Allah bai halicci halittu ba ya watso su bayan duniya ya kuma bar su haka kawai ba tare da saman musu abin da suke buƙata ba. Abin da ma Alƙur'ani ya karantar da mu kuma ya nuna mana shine sai da Allah subhanahu wata'ala ya samar wa ɗan adam matsuguni da abincinsa da abin da bukatunsa kafin ya halicce shi. Sai da ya samar masa wurin da zai rayu, da abin da zai ci ya sha kafin ya halicce shi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama' fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in alim. Shine wanda ya halitta muku abin da duk yake cikin ƙasa, duk ya halitta muku abubuwan da suke cikin ƙasa gaba ɗaya, ya daidaita ƙasa sannan ya daidaita sama, wanda yana da cikakken iko, yana da cikakken sani. To sai da Allah ya faɗi wannan sannan kuma ya faɗi halittar Annabi Adam. Qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai bayan da Ubangiji ya faɗi halittar samai da ƙasa sannan ya faɗi tanadin da ya yi tanadi ga ɗan adam, sannan ya faɗi halittar ɗan adam. Allah yana cewa qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin. Ubangiji ya ce yanzu ka kwafirce ma wanda ya halicci ƙasa a cikin kwanaki biyu, fi arba'ati ayyamin, ya halicci ƙasa a cikin kwanaki biyu, ce wanda kuma wannan shine ƙaddarawar Ubangiji wanda yake Ubangiji, wannan shine Ubangijin halittu gaba ɗaya. Sannan Ubangiji ya ce waja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Ubangiji ya sanya kafaffun duwar watsu akan ƙasa don ya riƙe ta kada ta riƙa raurawa, kada ta riƙa tangal-tangal. Wa baraka fiha, ya kuma yi albarka a cikinta, wato ya zuba albarkatun cikinta. Wa qaddara fiha aqwataha, sannan ya kwatanta wato abincinta daidai gwargwado, wato abin da ɗan adam zai buƙata Ubangiji duk ya sa a cikin ƙasa.
Ubangiji subhanahu wataala ce fi arba'ati ayyamin, cikin cikon kwanaki 4, sawa'an lisa'ili, wannan daidai yake ga dukkan waɗanda suke masu tambaya domin su san ya Allah subhanahu wataala ya halitta. Don haka wannan aƙidar mu ce mu musulmi har ila yau mun yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba azzalimi ba ne, ba macuci ba ne, bai halicci ɗan adam ya watsar da shi haka kawai ba, sai da ya samar masa da abin da yake buƙatarsa, sannan kuma ya samar masa da shiriya, ya nuna masa yadda zai rayu. Amma ɗan adam yakan bijirewa karantarwar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya bijirewa umarnin annabawa, ya yi son kan, ya yi wato gaban kansa, ya bi son zuciyarsa, ya yi yadda ya ga dama a rayuwarsa. To a lokacin kuma shi kenan sai ya shiga cikin kunci. Kamar yadda ka sani, a bisa ƙaramin takadiri na misali, irin abubuwa da ake halitta na ake ƙerawa na na'urori, kowace na'ura takan zo da manual wanda a ciki za a faɗa maka ya aka ƙera ta, ya kuma take aiki, da abubuwan da take buƙata domin ta yi aiki mai kyau. To duk sanda ka ƙi yadda da wannan manual da yake hannunka wanda yake baka wannan ilimi, ka ce kai za ka sarrafa na'urar yadda kai kake so. In an ce a zuba mata fetur, kai ka ce za ka zuba mata kananzir, ko ka ce ma za ka zuba mata ruwa. Babu shakka dole ka fuskanci matsala. Kuma in ka fuskanci matsala, shi wanda ya yi ta ɗin na farko ba shi ne abin zargi ba. Ba za ka ba wanda zai zarge shi cewa ya aka yi na'urarsa ta samu matsala bayan kuma gashi ya ce ya yi ta don ta yi aiki iri kaza. Haka nan walillahi al-masalul a'la, Ubangiji da ya halicce mu ya sa mana tsarin rayuwa, ya kuma nuna mana ga yadda za mu yi mu samu rayuwa mai kyau, ga abubuwan da za mu bi na dokokinsa, mu kiyaye zamantakewa a tsakaninmu, mu kaucewa abu kaza da kaza, bi abu kaza da kaza don mu samu kyakkyawar rayuwa. Sai muka kaucewa wannan tsarin da ya ɗora mu a kai, muka yi gaban kanmu. To duk wani abu da za mu gani kuma ya biyo baya, wannan kuma mu muka jawo kanmu. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah ke cewa ba wata musiba da za ta same ku sai daga abin da hannayenku suka aikata, wato abin da kuka aikata da kawunanku, dan ne kuke ganin abin da zai biyo baya. Allah yana cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Al-fasad, barna ta bayyana a doron ƙasa, bima kasabat aydin nas, a bisa dalilin abin da hannayen mutane suka tsoro wuta, wato abin da mutane suka jawo wa kansu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan ya ɗanɗana musu wani ɓangare na sakamakon aikin da suka yi. Allah ya yi haka da hikima, la'allahum yarji'un, ko sa sake lissafi su dawo su gyara abin da suka ɓata. Mu musulmi mun yarda da wannan. Allah na cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk abin da ya same ka mai kyau to daga Allah ne, falalarsa ce. Falalarsa ce za ta sa ya yi maka saboda kyautatawarka. Wa ma asabaka min sayyi'atin, abin da ya same ka mara kyau, mummunan da ya same ka, fa min nafsik, to daga kai kan karan kanka ne. Wannan kuma adalci ne na Ubangiji subhanahu wataala, kuma yana yin haka don ya baka wani wa'azi da zaka wa'azantu ka gyara abin da ka ɓata a rayuwarka. Irin waɗannan ayoyi suna nan da dama a cikin Alƙur'ani waɗanda suke nuna wa ɗan adam cewa yana da mas'uliya, shi abin tambaya ne, kuma akwai nauyi da alhaki da yake kansa na ya kiyaye wannan tsarin halitta da Allah ya yi da kuma irin ɗora shi da ya yi akan turba mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ba sa mana dokoki ta fuskar ibada, ya sa mana dokoki ta fuskar mu'amala, ya sa mana dokoki ta fuskar shugabanci, yadda za mu bauta wa Allah kamar yadda yake so, yadda za mu kauce wa hanyoyin shaiɗan, yadda za mu yi zamantakewa mu a junanmu, yadda za mu shugabanci junanmu, shugabanci na adalci babu zalunci a ciki, yadda za mu yi mu'amala da dukiyoyinmu, mu'amalar da babu cuta ba cutarwa a ciki, ba fasadi, Ba ƙwange ba algush, duk Ubangiji ya sanar da mu ta hanyar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba don kuma saboda dan ne rayuwar mu za ta samu saiti. Amma yau idan muka zo muka duba yadda ɗan adam ya jirkita komai, ya lalata komai, ya lalata sha'anin alaƙarsa da Ubangiji ta lalace, ya lalata tsakaninsa da ‘yan uwansa, yana rayuwa da ‘yan uwansa bisa rashin gaskiya, bisa ƙarya, bisa cin amana, bisa yaudara, bisa ha'inci. Sannan yana shugabantar ‘yan uwansa da suke ƙarƙashinsa da shugabanci na zalunci da babu adalci a ciki. Yana mu'amala ta dukiya, mu'amala da take ƙunshe da laifuffuka, take ƙunshe da hanyoyin shaiɗan da yawa a cikinta. To a wannan irin yanayi ɗan adam ba zai zargi kowa ba, sai dai ya zargi kansa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Allah ce yanzu shi kenan yayin da musiba ta same ku, asabtum mithlaiha, gabanin musibar ta same ku kun samu ganima, kun samu daɗin rayuwa, rubin abin da yanzu ya same ku da musiba. Sai kuma yanzu da abin ya same ku qultum anna hadha, sai ku riƙa cewa ta yaya, ta yaya wannan abu ya zo ya faru, ta yaya kaza ya faru. Allah ce qul, ka gaya musu, gaya musu da babban murya kowa ya ji, huwa min indi anfusikum, ku kuka jawo wa kanku, ku ne kuka jawo wa kanku. Bahaushe yana cewa tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa yake duka. Ku kuka jawo wa kanku. Muna da taɓarɓarewar rayuwa a zamantakewar mu ta yau da gobe, kama ture batun zamantakewar mu tsakaninmu da Ubangiji, alaƙar mu da Allah, a'a, tsakaninmu mu ya karan kanmu muna da rashin gaskiya, rashin amana, cin amana, ha'inci. Sannan kuma a sama shugabanci yana tattare da rashin gaskiya da zalunci da kaucewa adalci, hanyar adalci da sauransu. A cikin irin wannan rugunsumin rayuwa wacce take ƙunshe da waɗannan abubuwa na ƙalubale, kuma a ciki ake son a ga wani abu ya inganta. Ina ga idan har za mu yi wa kanmu adalci ta fuskar addini, ta mahangar addini, za mu ga cewa ba mu ɗauki hanyar gyarawa ba. Hanyar gyara shi ne mu gyara abin da yake tsakaninmu da Ubangiji da shari'ar Allah da kyakkyawar zamantakewar da take tsakaninmu. Mu guji zalunci daga ƙasa har sama, domin lokaci in ana maganar zalunci akan taƙaita shi daga azzalumai manya. To azzalumai akwai manya, akwai na tsakiya, akwai ƙanana. To dai kuma zalunci zalunci ne, da wanda zai yi zalunci ta fuskar shugabanci, da wanda zai yi zalunci ta wajen mu'amalarsa da iyalansa ko yaransa da suke ƙasa da shi, da wanda zai yi zalunci ta fuskar kasuwanci ko aikin da aka bashi da amanar da aka danƙa masa ya yi zalunci da rashin gaskiya, duk wannan sunan shi zalunci. Kuma zalunci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke rusa al'umma. Wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Allah ce wannan alƙarya ce, gari ne da muka halaka shi, ko waɗannan garuruwa ne da muka halaka su. Allah ya faɗi dalilin halaka su, ya ce lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci, yayin da suka mai da zalunci shine rayuwa a tsakaninsu. Allah ce sai muka halaka su. Kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah ce haka damƙar Ubangiji take yayin da ya damƙi wata alƙarya tana azzalima, damƙarsa tana da tsanani. Saboda haka dole malaman addini waɗanda suke karantar da al'umma, dukkan rukunan al'umma, su zanto suna magana tare da faɗar haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da irin wato dalilai a dunƙule kamar yadda muka yi bayani, ko a daki-daki kamar yadda in mutum yana da lokaci zai iya bayani fuska kaza ta fuska kaza ta fuska kaza, wanda su suke jawo rushewar al'umma da ci bayanta. Dole ne sai mun yi wannan adalci, sannan wataƙila mu ga gyara. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi ƙa'ida, ƙa'idar nan ba akan wata al'umma ta tsaya banda wata ba, kowace al'umma tana ƙarƙashin wannan ƙa'ida. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allah baya canza halin da wasu mutane suke ciki sai sun canza abin da yake tattare da su. A wani gurin Allah ce haka abin yake, Ubangiji baya canza wata ni'imar da yawa mutane har sai sun canza yanayinsu da halinsu. Muna da cikin ni'ima da cikin jin daɗi da kwanciyar hankali da zaman lafiya da arziki da walwala da ƙaunar juna, yanzu muka ga duk abin ya canza. Kullum ana cikin wayyo, kullum ana ganin rashin zaman lafiya. To ba za mu ga canji ba sai mun canza rayuwarmu gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana canji mai amfani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza mana zukatanmu daga yanayi mara kyau zuwa yanayi mafi kyau. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu da abin da muke fuskanta yau da gobe.
Ta mai amin. Malalla ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa shin ko yana iya yiwuwa mutum ya yi addu'a cikin bayan gida, kamar ya karanta ayatul kursiyu da sauransu, musamman a lokacin da tsoro ya kama shi?
Abin da aka shar'anta shi ne idan mutum zai shiga bayi, zai shiga bayan gida, ya yi addu'ar shiga. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allah, ina neman tsarin ka daga shaidanu mazansu da matansu. Wannan shi ne abin da aka shar'anta masa yayin da zai shiga. In ya manta ma ya riga ya shiga ya tuna, to ya faɗa. Ko da ya manta bayan ya shiga sai ya tuna, to sai ya faɗa. Amma a cikin halin tsuguno ko cikin halin biyan buƙata ba a son zikiri a wannan lokacin ko ambatan Allah. Idan kuma har kai addu'ar lokacin da ka shiga, to akwai sa tsammani mai ƙarfi cewa Ubangiji zai kare ka daga dukkan wani shaiɗani, namiji ko mace, da yake wannan wuri wanda yake da niyyar zai cutar da kai.
To sai wannan shi kuma yake cewa assalamu alaikum, tambayar sai ta ce shin malam akwai wasu keɓantattun surori da ake karantawa yayin rakatan alfajiri?
Abin da ya zo a sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa a raka'atul fajri shine a raka'ar farko yana karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu kuma yana karanta qul huwallahu ahad. Wannan su ne surorin da suka zo a sunna cewa Annabi yana karanta wannan. Idan mutum ma bai karanta waɗannan, bai karanta wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani ko wasu surori da cikin Alƙur'ani, wannan babu komai, da raka'atul fajr ɗinsa ta yi. Amma wanda zai karanta waɗancan to ya tabbata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da lada ɗoriya akan wanda bai karanta su.
To sai wani yake cewa malam, menene gaskiyar cewar baya halatta mutum ya ce ya yafe gado har sai bayan ya karɓa, idan ya so a lokacin sai ya iya bayarwa?
Gado shine abin da mutum ya mallaka ko ya zama mallakinsa bayan mutuwar wanda zai gada. Da zarar wanda zai gada ya bar duniya, to abin da yake na tarika, wato kayan gadon da ya bari, dukiya ce ko kayan abin nan ne amfani ko filaye ko wasu abubuwa na gado, to sun zama mallakin magada. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Ya zama mallakin magada, suke da mallakar wannan abin. To mutum na iya cewa ya yafe gadonsa idan ya zanto baligi ne kuma ya mallaki, yana da hankalin sarrafa dukiyarsa. Yana iya zama baligi amma kuma yana da ɗan, wato ɗan shagiri-giri ne, ba yi da wani cikakken hankali da za a iya cewa tasarrufinsa in ya sarrafa dukiyarsa ta yiwu a shari'ance. A'a, shi wannan baligi ne kuma yana da cikakken hankali da zai iya sarrafa dukiyarsa, ya ce ya ba mu wani ko ya yi kyauta ga wani, ya zama haka. Sannan kuma ya zama muhtar, wato ba tilasta shi aka yi ba, ba tsorata shi aka yi ba. A'a, da zaɓin kansa da raɗin kansa ya ga damar cewa ya yafe shi kasansa na gado. Sannan kuma ya zanto ba a rashin lafiya yake ta mutuwa ba, wato ba yana kwance hannu abin rai a hannun Allah kamar yadda Bahaushe yake cewa. A cikin irin wannan yanayi ba zai iya cewa ya yafe abin da yake nashi ba, saboda a wannan lokacin akwai magada da in ya rasu za su yi gado, suna da haƙƙi, kamar yadda ba zai iya yin wasiya da sama da sulusi ba a wannan yanayin. To in ya zanto waɗannan sharuɗan sun cika, mutum zai iya cewa ya yafe wani abu da ya cancanta na gado tun kafin ma a raba, tunda dama yana da wannan Nasibin a ciki, zai iya cewa ya yafe nasibinsa. Amma in ya zanto ƙarami ne, bai mallaki hankalinsa ba, ko kuma babba ne amma kuma ba ya da wani cikakken hankali, ko kuma ya zama a wani yanayi da za a iya cewa an tsorata shi ko an tilasta shi, ko kuma a yanayi na rashin lafiya, abin nan mutu kwakwai rai kwakwai, to a wannan lokacin ba zai iya cewa ya sauka daga haƙƙinsa na abin da ya gada ba. Sannan akwai abin da wato har ila yau malamai suke cewa mustahabbi ne, yana da kyau in shi mai buƙata ne, ba wai mawadaci ba ne, yana da buƙata, to kada ya ce ya haƙura bayan kuma baya da shi yana da buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu sadaqa ma kana an zahri ghinan, wato fiyayyar sadaka ita ce wadda aka yi ta bayan wadata, wato bayan ka wadatu, wadda in ka yi ba za ka zo kana cewa da na sani da ban yi ba. Ka yi abin da ka mallaki abin da kake ganin zai riƙe ka a rayuwa, da kai da waɗanda suke ƙarƙashinka. Da wannan abin da ya zo sai kai ganin aka kwatanta shi da abin da Allah ya hore maka ba wani abin a zuwa gani ba ne. Tunda ya mallaki miliyoyi, amma kuɗin da za a ba shi gado kila bai fi miliyan 1 ba ko ƙasa ma da haka, to shi to wannan ku haɗa ku raba. Don abin da yake da shi ya wuce abin da zai abin. Amma ya zama na ƙaraf baya da komai, yana neman ƙutu yau biyu, sai ya fita ya je ya yi wahala sannan ya samu abin da za a ci. Ce za a shiga gado nan in aka raba zai samu miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. To sai ce a ya yafe. To wannan suna cewa ba haka aka so ba. Mustahabbi ne ya tsaya ya karɓi abin nan saboda waɗanda Annabi ya ce ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Ka fara da waɗanda kanka sannan da waɗanda suke ƙarƙashinka da kake kula da su. To wannan yanayi ba wai haramun ba ne ya ce ya yafe, amma dai mustahabbi abin da aka fi so shine ya haƙura ya karɓa saboda buƙatarsa da kuma buƙatar waɗanda suke ƙarƙashinsa.
Da sai wannan shi kuma yake cewa malam, tambayarsa ita ce akan wanda ya samu kuɗi ta hanyar haramun kuma ya yi aikin alkhairi da su, da kuma wanda ya same su amma ya kashe su ta hanyar alfasha. Ya ce ya ji wani malami na cewar na farkon ya yi laifi domin ta hanyar haramun ya samu kuɗaɗen, amma ba da laifi ta hanyar da ya kashe su domin ya yi aikin alkhairi da su. Na biyun kuma yana da zunubi saboda hanyar da ya same su da kuma hanyar da ya kashe su duka ba ta daidai ba ce. Shi ne ke tambayar cewa na farkon zai iya samun rahamar Allah saboda addu'ar waɗanda ya taimakawa? Shi ne ke neman ƙarin bayani.
Kuɗin haramun kamar da muka sha faɗa iri biyu ne. Akwai kuɗin da yake haramun ne saboda shi a karan kansa abin haramun ne. Akwai kuma wanda ya zama haram ne saboda dalilin wani abu daban daga waje. Akwai haramun li zatihi, akwai haramun li ghairihi. Haramun li zatihi kamar mutumin da zai zama yana kasuwancin abin nan kayan maye, yana sayarwa 'yan maye, ko yana sayar da giya, ko yana sayar da alade ga masu cin alade, ko yana harkar caca, ko yana harkar ba da bashi da ruwa, wato da riba. Duk kaga waɗannan abubuwa ne a karan kansu haramun ne, ko tana karuwanci, tana samun kuɗi ta hanyar karuwanci. Waɗannan haramun ne ta su kansu, dukiyar da ya samu ita kanta haramun ne. Irin wannan idan mutum ya samu kuɗi ta irin haka, sai daga baya ya ji wa'azi sai ya tuba. To shikenan abin da ya samu ta wancan hanya ta a baya ya sun zama nashi, ba a cewa sai ya kawo duka abin da ya tara. Ya buɗe kamfanin giya ko yana hada-hadar sai da taba, sai ya tuba, ya gane cewa wannan abun haramun ne, ko kuma aka yi masa wa'azi ya ji cewa wa'azin nan ya ratsa shi, ya ce ya daina. To ba cewa sai ya dawo da duk dukiyar da ya samu ta wannan hanya ya sadakar da ita ko ya kyautar da ita ko ya danƙa ta a hannun wata hukuma, a'a. Man ja'ahu mau'izatu min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Allah ce duk wanda wa'azi ya zo masa, Allah yana maganar riba, fantaha sai ya daina, falahu ma salafa, abin da ya riga ya wuce ya zama nashi. Abinda ya samu ta wannan hanyar, mutane suna zuwa su karɓi bashin sa ya sa musu riba, to abin da ya riga ya tara ta wannan hanyar ya zama nashi, al'amarinsa na ga Allah. Haka ba a cewa ya dawo da shi. Ta nan wanda bai san hukuncin ba yana ta wasu mu'amaloli Na kasuwanci, bai san hukuncin da mu'amalar da yake ba haramun ce ko ba haramun ba. Shi ba in ya tuba, ya gano ya tuba, to shi ba cewa ya dawo da kuɗaɗe. Wata ce tana harkar banza, ta samu kuɗi ta tara, sai wa'azi ya ratsa ta ce ta tuba. Ba cewa duk abin da ta samu sai ta sadakar da shi ko sai ta kyautar da shi. Duk waɗannan abubuwan haramun ne a zatin su kansu dukiyar, amma yanzu bayan mutum ya tuba, to shi kenan sai ya riƙe abin da kuma ta fuskar shari'a, ta fuskar hikima a shari'ance, wannan ita ce za ta sa mutane masu irin wani laifukan masu tuba. Amma mutumin da ya san ya kafa kamfani na harkar hada-hadar taba ko hada-hadar giya ko harkar riba ko wani abu, ya yi maɗuɗiyar dukiya, sai a zo a yi masa wa'azi a ce amma in ka tuba duk abin da ka mallaka sai ka dawo da shi ka kawo mana mun sadakar, kuma ka koma baka da komai. To wani zai iya fasa tuban a dalilin wannan. Shaiɗan yana amfani da duk wata dama da ya samu da ya wa ɗan adam wasu wasi ya ci nasara a kansa. Haka an taimaka wa shaiɗan wajen ya yi nasara akan wannan mutum. Allah annabi yana cewa la takunu auna lish-shaytani ala akhikum, kar ku taimaka wa shaiɗan akan batar da ɗan uwanku. Saboda haka cewa in ka tuba waɗannan abubuwan da ka samu naka ne, ka je ka riƙe, falahu ma salafa, ka zo ka koma ga Allah subhanahu wataala. Wannan zai taimaka masu laifuka irin wannan duk su tuba su daina. To wannan abin da ya shafi dukiyar da take an same ta ta hanyar da take haramun, in kuka kula cewa duk dukiyar da aka samu ta wannan hanya ba ƙwace aka yi ba, wanda da aka yi mu'amalar da shi shi ya kawo kansa, shi ya yarda a yi da shi. Akwai wani abu na taradi tsakanin wannan karuwa ce wanda ta ba ta kuɗi don ya yi lalata da ita, sai shi ya ga dama, ba abin wannan caca ce, wanda ya shigo harkar caca ne shi ya ga dama, wannan giya yake sayarwa, wanda ya zo sai giya da yardarsa ba kwata ya yi ba. Za ka ce akwai abin nan, akwai wata yarjejeniya, duk da cewa shari'a ba ta la'akari da wannan yarjejeniyar ta halatta abu. To sai wanda zai samu dukiyarsa ta hanyar ƙwace, misali ya bi wasu ya ƙwace dukiyarsu, ko ya bi wasu ya abin nan ya sace musu dukiya, ko ya ci amanar su, sun yarda da shi ya ci amanar su, zamba cikin aminci. Kaga wannan dukiyar asali ta wasu ce ta shigo hannunsa kuma ba da yardarsu ba. Wanda za ka tare ka ƙwace dukiyarsa ba da yardarsa ba, wanda za ka sace dukiyarsa ya je ya ɓoye ka je ka sace ba da yardarsa ba. Kenan duk wanda zai amince da kai, kai masa ha'inci, kai 419, ka cuce shi ba tare da ya yarda ba, wannan ba da yardarsa ba. To irin wannan in mutum ya tuba ya ce ya daina, to akan ce to duk dukiyar da ya san masu ita suna nan, to je ya kai musu dukiyarsu, ya mayar musu da dukiyarsu. Idan ba sa nan magadansu suna nan, ya mayar magadan da dukiyar. Idan ya zanto bai san masu ita ba, ya harka ce yake ta yi, yau ya karɓa gun wancan, wanda ya karɓa gunsa ba lallai ya ƙara sanin ma ta ina zai same shi ba. To irin wannan sai ya takhallus da ita, ya yi ƙoƙari ya raba kansa da wannan dukiyar. Ya raba kansa da wannan dukiyar ta wace hanya? Ta hanyar ayyuka na al'umma. Ya yi ayyukan al'umma, ma'aikaci ne na wata ma'aikata, ya bi cikin aikin da yake yi, ya yi ha'inci, ya ɓoɓɓoye wasu kuɗaɗe, ya ciccire wasu kuɗaɗe daga cikin wasu ayyuka ya waye. To idan ya zanto ba zai iya mayar da su ba a hukumance, ko in ya mayar za su tafi hannun wasu su masu cinye, to sai ya zo ya shigar da su cikin aikin al'umma. Tunda dama almalul am ne, dukiya ce ta mutane, ta al'umma. Sai ya zo ya yi a makarantu, ya yi asibitoci, ya yi abin, ya yi rijiyoyi, ya gyara kwalbati, ya biya wa yara makaranta, ya biya wa marasa lafiya kuɗin asibiti. Duk dai wani aiki ya san cewa zai taimaki al'umma, ya gyara musu masallaci, ya gyara musu wasu ayyuka da suke yi na alkhairi, ya taimaka wasu ƙungiyoyi da suka san suna taimaka wa marayu, suna taimaka wa gajiyayyu, suna duk ya sa dukiyar ta nan. A nan haka ya kamata ya yi. In har ya zanto dukiyar ba za ta iya komawa inda ta fito ba, ko ya zanto komawar tata tana da garari, to sai ya ciyar da ita ta abin. A nan maganar lada, zai samu lada ko ba zai samu lada ba? Duk mutumin da yake aiki mara kyau sai ya tuba, Yana da ladan tuba da yi. Kansa tuba yana da lada. Mutumin da yake kafirci sai ya tuba ya dawo musulmi. To wannan tuban da ta yi za ta sa a kankare masa. Allah ce fa ulaika yubaddilu lahum sayyi'atihim hasanat. To laifukan da ya sai Allah juya masa su zama abin nan. Alal aƙalla ka bar wani abu wanda ka san saɓan Allah ne, ka rabu da shi yanzu. Duba mutanen da suka yi tawassuli da ayyukansu da suka yi mai kyau. A cikinsu akwai wanda ‘yar uwarsa tana da buƙata a gunsa na kuɗi saboda ta shiga damuwa, ‘yar uwa ce haka ko ‘yar baffansa, shi kuma ya ce ba zai taimaka mata ba sai ya neme ta da lalata. Rasa yadda za ta yi ta yadda har sai da ya samu damar yadda zai yi lalatar da ita. Ta ce ka ji tsoron Allah, kada ka cire zobe ko ka buɗe zobe ba da haƙƙinsa ba. Wannan ta sa ya ji tsoro ya dawo hayyacinsa ya ƙyale ta kuma ba ta abin da take buƙata. Kaga wannan barin wani abu ya yi mara kyau. Asali wajibi ne ya bar wannan abun, haramun ne ya aikata shi, amma yanzu ya bar shi dan Allah, sai ya zama kyakkyawan aiki da har ya yi tawassuli da shi, Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki, dutsen ya buɗe daga ƙarshe har suka samu suka fita. Kaga ba wani abu ne ya yi da za ka ce asalinsa abu ne mai kyau, amma barin aiki mara kyau, wani abu mara kyau kai ƙoƙari ka rabu da shi, shi ma aiki ne mai kyau. Saboda haka mutumin da ya samu dukiya ta irin wannan hanyar kuma ya zanto ba yadda za a yi ya iya mayar da ita ga masu ita, sai ya sa ta cikin ayyukan alkhairi, to wannan aikin alkhairi ne shi karan kansa. Ba za ka haramta masa ladansa ba, ce bai da lada ya yi aikin banza. Sai ba wannan kai sai ka toshe masa ƙofar tuba ɗin, sai ka ce to ba zai ƙi yin alherin ba su. Kaga nan ma babu hikima a ciki. Saboda haka dai in wataƙila wannan ta zanto ansa ta tambayar da kai, wataƙila wannan shine bayanin da shi malamin ya yi, ko ba a gane shi ba ko ba a fahimce shi ba.
Da sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin mutum zai iya baiwa wani ma'aikacinsa da zai aurar da ya zakkar da zai fitar da niyyar taimaka masa wajen ya kayan ɗaki?
Ƙwarai da gaske, ai duk wani abu da za ka ba wa mabuƙaci da ka ga yana da buƙata ka taimaka masa da shi, sawa'un daga kuɗin zakka ne ko daga kuɗinka wanda ka ɗauka ka bayar sadaka ta mustahabbi ta taɗawu'i, duk yayi. Saboda haka duk wanda ya cancanci a bashi zakka, ba ruwanka da me zai yi, zai taimaka wajen auren ‘yarsa, zai ka bashi daidai lokacin yana shirye-shiryen auren ‘yarsa, ya ji daɗi ya karɓi wannan ya taimaka. Wannan ya yi ba laifi, matuƙar dai shi ya cancanta a bashi.
To sai da shi kuma yake cewa malam, yana bin mutum ne bashin kuɗi kuma ya san yana bin sa ɗin amma ya ƙi biyan sa, kuma waje ɗaya suke yin kasuwanci da shi. Shi ne ke cewa malam zai iya shiga shagon mutumin ya ɗauki daidai kuɗin da yake bin sa bashin ya fita ko kuwa?
A'a, shari'a ba ta zuwa da irin wannan sigar, dan za ta zama fitina. Kana son wani haƙƙi a gurin mutum, to sai ka je ka nema, in bai yi ba sai ka kai shi ga alƙali, alƙali ya bi maka haƙƙinka. Tunda ai yanzu kai a matsayin mudda'i ne, kana da'awar cewa akwai kuɗinka a wajensa. Amma a shari'ance ana buƙatar bayyana, ana buƙatar ka kawo hujja, in babu hujja shi ya rantse, in bai rantse ba kai ka rantse ka cancanci abin da kake da'awa. Wannan ita ce ƙa'ida. Amma yanzu ka shiga shagonsa ka kwashi ko ya kama ka ɓarawo ɓarawo. Shari'a ko ta ka ta yi baka da ikon ka ce ina bin shi bashi, kana bin shi bashi haka ake karɓan bashi. So baka da damar kai wannan. Shari'a duk tana toshe wata hanyar da za ta zama hanyar fitina ko kuma hanyar da za a buɗe ma wasu ƙofa su cuci wasu. Ce kowa ya je ya yi da'awar abu shi kenan ya je ya ɗauka ko da ba wata hujja ba wata hanya da ta kamata. To da shi kenan mutane sai su riƙa kwashe mutane dukiyarsu. An yi magana su ce ai muna bin su bashi ne ba su biya ba. So ba haka shari'a take ba. Fatul buyuta min abwabiha. Ku shigo gidaje ta ƙofofinsu, ka shigo ta windo ko ta sama, kai haka to ba kai daidai ba.
Sai da yake cewa malam, da Allah mutum ne ya yi alkawarin daina jin kiɗa da waƙa, to sai aka gayyace shi wani taro ko kuma biki da ya san cewa idan ya je za a yi kiɗa ko kuma waƙa a wurin. Shin ya matsayin amsa wannan gayyatar da aka yi masa?
Ta gayyata, duk sanda aka yi maka gayyata ka san cewa Za a yi abin da ya saɓa wa Allah a gurin, to bai halatta ka ansa gayyatar ba tun asali. Sai dai idan kasancewa zuwanka zai taimaka wajen a rage ɓarnar da za a yi. Ƙila in baka je ba akwai ɓarnar da za ta iya faruwa mai yawa, amma in ka je, to zuwanka zai sa wasu abubuwan da za a yi a gurin a haƙura. Zuwanka yana da amfani. Ka je ba wai don ka je kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba, a'a. Ka je ne don ka rage ɓarnar da za ta faru. Ita shari'a abin da take cewa, musulunci abin da yake cewa, ko in ce musulunci abin da aka kafa shi a kai shine ƙoƙarin samar da maslaha, abubuwan amfani ga al'umma, da kawar musu da abubuwan da suke masu cutarwa, abubuwan da suke na ɓarna. Wato tahsilul masalih wa dar'il mafasid, ko tahsilul masalih wa takmiliha. A same su, a samu maslaha ko a samu abubuwan amfani cikakku, ko kuma a same su ko da ba su kai ba su cika ba, sannan kuma a kawar da ɓarna dukanta ko kuma a rage ta. Akwai abin da ba za ka iya kawarwa gaba ɗaya ba, ba za a ce tunda ba za a iya kawar da shi gaba ɗaya ba to kawai a zira masa ido ci gaba. A wannan bodi ne aka kafa, wata hukuma ce aka kafa don ta yaƙi wata ɓarna. Hukumar nan sai suka zauna sai suka abu kaza da kaza za mu iya yaƙarsa, amma abu kaza da kaza ya fi ƙarfin mu. To wani ba zai zo ce to tunda ba ku iya wancan ba, to wannan ma ku bar shi. Ba shari'a ba ce. Akwai dar'ul mafasidi wa taqliliha, a kawar da barna duka in ana iya, in ba za a iya ba a wata barnar dole a ƙyale ta saboda ta fi ƙarfin ku, ko kawar da ita zai jawo wata barnar da ta fita, to sai a batta dan a rage waccan da za a iya kawarwa. Akwai a lokacin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah suka zo wucewa ta gaban Tatar. Tatar al'umma ce da suka yi da'awar musulunci, suka yi da'awar sun musulunta, amma kuma musuluncin su bai hana su fashi ba, bai hana su sata ba, bai hana su kashe-kashen mutane ba bisa gaskiya ba, ta'addanci dai iri-iri suna yi, duk da cewa su suna cewa su musulmi, kamar da yadda 'yan ta'addan mu a yau aka mutum yana kalmar shahada ce shi ma musulmi ne, ce ba a fi shi sallah ba, ya ce kaza kaza, amma kuma gashi yana ta laifuffuka, yana ta zubar da jini, yana ta kwasar dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba, ya hana mutane zaman lafiya. To Tatar haka suka kasance a lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sun ce sun bar addinin su na maguzanci na iyaye da kakanni, amma kuma wannan bai hana su shiga gari ko unguwa su yi ta'addanci ba, su ƙwace dukiyoyin mutane, su zubar da jini bisa zalunci ba bisa gaskiya ba, sannan bai hana su shaye-shayen giya ba. Wata rana Ibn Taymiyyah ya zo wucewa da almajiransa ta daidai idaba su gungun su suna sun taru suna ta shaye-shayen giya, sun sha, sun yi tatil, sun yi mankas. Sai wanda daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah ce ba ma tsaya mu musu wa'azi su daina shan giyan nan ba, da shan giya ba ta da kyau, kuma musulmi ne, za ku zauna kuna shan giya? Ibn Taymiyyah ce rabu da su su ci gaba da shan giyar su. In suka sha giyar su, awannin da za su zauna a cikin maye da buguwa da bacci da waye, mutane za su samu sararawa. Amma in ka hana su suka fasa shan giyar, to za su shiga gari kuma su ta sata, su ta barna, su ta abin. Kaga munkar ne guda biyu, abubuwa ne biyu marasa kyau, barna ce guda biyu, barnar shan giya da barnar aukawa mutane, a je ana sace musu dukiyoyinsu, ana tsorata su, ana kashe wasu. To sai suka haɗu, ko dai a haƙura da wannan amma za a yi wannan, ko a yi wannan a bar wannan, a yi wannan amma za a bar wancan. Ibn Taymiyyah a nan yana auna tsakaninsu ne. Wannan giya da za su sha su yi mankas su yi ta bacci, iya kansu ta shafa, ba ta shafa al'umma, iya su ne. In suka sha kuma mutane za su samu sararawa. Amma in ka hana su suka wartsake, to fa za su shiga gari ne kuma su yi ta sata. Wannan shine hikima ta al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Saboda haka in har zaka iya zuwa, zuwanka zai sa ka rage wasu barna, to babu laifi dan ka je dan ka ga ka dakatar da wasu laifuffuka. Amma in ka san da zuwanka da rashin zuwanka duk ɗaya, to baya halatta ka je gurin da ka san za a saɓa wa Allah kuma ba abin da za ka yi.
Sai da mai tambayar shi kuma yake cewa malam, idan ana aibata mutum da halittar da Allah ya yi masa, Me ya kamata ya riƙa faɗa ya samu lada a wajen Allah?
To, na farko duk wanda yake masa kalmomi marasa daɗi ya kawar da kai. Ya sami lagwa a'radu an. Ce suka ji yasasshiyar magana, maganar banza. Ya ce sai Allah ya ce sai su kawar da kansu. To ka tsaya ka saurari irin masu wannan maganganu, ka kawar da kai, ka mai da hankalinka ga Ubangijinka. Ba buƙatar ma ka zauna kana tattauna da su, ka gaya musu. Sun san halitta, mutum ba shi yake wa kansa halitta ba. Wanda ka gani haka Allah ya ga dama ya halicce shi, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kowane irin sura da Ubangiji ya ga dama haka ya haɗa ka. Don haka shi da yake izgili bai sani ba, ai tunda yana nan da rai bai san kuma irin yadda Allah zai mai da shi gaba ba. Kar ka tsaya ka biya ta tashi, ka kawar da kai. Wannan juriyar da za ka yi a bisa cutar wanda suke maka shi kansa lada ne. Duk mumini abin da ya same shi na baƙin ciki ko na damuwa ya yi haƙuri, to Allah lada yake ba shi haka.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan rana. Sai dai kuma za ku yi aiko mana da naku sakonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.